Kan bura uba Rara, Rara, duk yanda aka yi, wallahi tallahi Rara, duk yanda aka yi ka kwashe kayanka a gaban Ubangiji. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya Rara, kana jin kira kuwa? Kar ka bari abin duniya ta ruɗe ka. Ka manta da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka manta da dukkan wani bayan Allah. Kar ka bari ruɗin duniya ya ruɗe ka. Duk san duniyanka, kada ka manta da Ubangiji. Don kamar na lura kwana biyun nan kamar ka manta da Ubangiji, ka manta da Allah da ya halicce ka. Ka bar ganin kana sallah, sallan ka ba zai cece ka ranar gobe kiyama ba idan ba ka fara tausayin bayan Allah ba. Idan ba ka fara tausayi, kai mai faɗa ne a ji, kai mai faɗa wa shugaban ƙasa ne ya ji. Me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Me yasa kai Rara, Rara barka, uwarka ma ba ta gaya maka gaskiya. To idan ba haka ba Rara, ka fito kana faɗan irin waɗannan maganganu har kana tsinewa wasu manyan da suka haife ka. Rara, ka ji tsoron Allah. Rara, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi abin da na gani yau a cikin daren nan, abin ya ɗaure min kai, ya ma na ma rasa ma yanda ma zan faɗi maganan. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wallahi Rara, da ina ƙaunar ka, ina son ka, amma Rara, tun da na fahimci baka ƙaunar mu, baka son mu, Rara, na daina son ka, na daina ƙaunar ka. Allah Ubangiji ya tsine maka albarka saboda na lura baka tausayin mu. Wallahi tallahi ka bar ganin ka samu duniya, duniyan nan ba komai ba ne. Wallahi ka gyara, ka gyara, ka gyara tun tana yi maka daɗi. Ka gyara saboda idan yau kai ne, wallahi gobe ba kai ba ne. Ka tuna fa, ka tuna fa ƙasar ka fa ba ta zaman lafiya a yanzu a haka. Me yasa ba ka zauna ka yi tunani ba? Ko da ma duniyan kake so yanzu, me baka da shi? Me baka da shi da ba za ka tsaya ka roƙi Ubangiji ba, ka tsaya ka faɗa wa al'umma, ka tsaya ka faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya, ya taimaka mana, ya tsaya da tsaron ƙasar nan, a zauna lafiya, a daina faɗa. Mu fa talaka ba mu da wani matsalan da ya wuce a ce duniyan nan mu yau muna zaune lafiya, ba mu da wani matsalar da ya wuce wannan. Haba Rara, ka ji tsoron Allah mana. Rara, ka ji tsoron Allah tun duniyan nan tana yi maka daɗi. Kar ta zo ta daina yi maka daɗi. Dan lokacin mu ma ƙila ba ma raye, babu wani wanda zai fito ya gaya maka gaskiya. Wallahi Rara, ka ji tsoron Allah. Wallahi wallahi da muguwar masoyiyarka ce da ni, amma wallahi a yanzu na tsane ka saboda tun da na fahimci ba ka son mu, babu amfani. Ka bar ganin ka samu ka tara abin duniya, ba zai maka komai ba ranar gobe kiyama. Ka tashi ka roƙi Ubangiji, ka tashi ka koma ga Ubangiji, don wallahi kai kan ka taɓe. Wallahi Allah ka taɓe, saboda Allah ya ce ka so kanka, ka so ƴan uwanka, ka so ahalinsa. To kai kan baka son mu, baka ƙaunar talakawan Najeriya, baka son mu, kai macuci ne. Idan yau ka yi dan kuɗi ne, to menene yanzu baka da shi? Me yasa ba za ka yi haƙuri haka ba? Me yasa ba za ka yi haƙuri haka ba? Kakka manta farkon ka fa, kaffa ka manta waye kai. Rara, tun kana riƙe kwano na sanka. Rara, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duniyan nan ba komai ba ne, ka ji tsoron Allah. Don Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya mun sharing ya je gurin Rara. Rara, nake son ka ga wannan bidiyon, ka ga bidiyon nan. Rara, ka ji tsoron Allah. Duniyan nan ba bakin komai ba ne. Rara, ka ji tsoron Allah. Duniyan nan ba bakin komai ba ne. Ni yanzu nake da damar gaya maka, idan har ta wuce haka ba zan iya gaya maka ba. Rara, ku ne yanzu da ƙasan nan. Duk abin da ka faɗa akan shugaban ƙasa zai yarda. Me yasa ba za ka aika saƙonmu ba? Me yasa ba za ka aika saƙonmu gare shi ba?
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Dole na zo na ce an daina yayin Dauda, yanzu wanda ake kan yayi a waƙar siyasa Alhaji Tijjani Gandu. To shine ake magana mai gidana, wato mai martaba sarkin waƙa. Yanzu zan zazzage wannan magana, duk wani wanda ya ƙara haɗa mai martaba sarkin waƙa da Dauda to ba shi da hankali. Saboda mai martaba sarkin waƙa kwata kwata ba sa'an Dauda ba ne ba. Yanzu zan tabbata muku in ɗauka tsaya, kuma da hujja nake abu na, bana yin abu da buraka tabura. Na farko, tun da aka fara waƙa da yaren Hausa babu Wanda ake kallon waƙarsa a social media kamar Mai Martaba Sarkin Waƙa. Bari in shigar muku YouTube in nuna muku wani abu.
Sarkin Waƙa ne kaɗai yake da wa'annan makallatan a YouTube in dai waƙa kake yi da Hausa. Idan ka zo wajen popular ɗin nan, yana da waƙa wannan ta Labari Na, mutum miliyan 15 ne suka kalla. Idan ka kalli wannan Mata Ku Ɗau Turame, mutum miliyan 11 ne suka gani. Idan ka ɗauki wannan Dawo Dawo, mutum miliyan 9 da dubu 300 ne suka gani. Idan ka shiga wannan Labari Na, Daina Kuka Labari Na, mutum miliyan 8 da dubu 600 ne suka gani. Idan ka zo Kwaɗayi, mutum miliyan 4 da dubu 200 ne suka kalli wannan waƙar. Bari mu leƙa shafin Dauda ku gani. Waƙarsa wadda aka fi kalla a duk duniya ita ce wannan waƙar ta Aisha. Viewers ɗinta gabaki ɗaya, mutanen da suka kalla, mutum miliyan 3 ne. Sai kuma ta biyun ta Kashim Shettima, Kashim Asiwaju, ita ce mai mutum miliyan 2 da dubu 800. Sai kuma wannan Fatima Mai Zogale, ita ce miliyan 2 da 200. Ku tuna fa, Sarkin Waƙa fa yana da makallata a waƙa guda ɗaya mutum miliyan 15. Shi fa wannan, ku tuna, waƙarsa wadda aka fi kalla ita ce waƙa mai mutum miliyan 3 kacal.
Bari a dawo TikTok. Dauda, ina tunanin a waƙoƙin da ya saki wayanda suka fi kowanne trending ita ce Omologo. To gabaki ɗaya mutanen da suka use sound ɗinta gaba ɗaya bai fi mutum 70,000 da something ba. Mai Martaba Sarkin Waƙa, waƙar da ya saki ta ƙarshe ƙarshen nan ita ce waƙar Sarkin Motocin Ƙasar Hausa. Wani wanda ake cewa masu son mu so mu, ku masu kin mu in kun zo oho. Wannan waƙa ita ce waƙar Mai Martaba Sarkin Waƙa wadda ya saki ta ƙarshe ƙarshen nan. Abinda zai ɗaure muku kai, mutanen da suka yi sound ɗinta mutum ne sama da miliyan 1 da kusan dubu ɗari nawa, gashi nan ku kalla. Kuma abin da zai ƙara ɗaure muku kai fa, shi fa Sarkin Waƙa ko TikTok baya yi. Wallahi yanzu aka ba shi da account a TikTok wanda aka ce ga account ɗin Mai Martaba Sarkin Waƙa, babu. Wani ne daga cikin masoyinsa zai je YouTube ko ya je inda yake sa waƙa ya gutsuro ya ɗora a dinga hawa. Wannan baya tallan waƙa, baya ɗorawa a TikTok, balantana ya ce mutane su je su yi sound, baya yi. In dai ga an yi maganar sa a TikTok official, mu ne muka yi. Amma yanzu ku duba Daudan da ya ɗibi yara sun fa a ƙirga, yana biyan su kuɗi ba don komai saboda su dinga tallata shi a social media. Use sound ɗinsa, mutanen da suke hawa waƙoƙinsa, ka duba fa waƙar da ya saki wadda tafi kowace trending, Omologo, ita ce fa ta samu use sound, mutanen da suka yi amfani da sound ɗin mutum 70,000 da wani abu. Amma wanda baya TikTok, baya cewa a je a mai tallan waƙa, yana da use sound ɗin waƙa na miliyan 1 da dubu 300, waƙar da ya saki ta ƙarshe ƙarshen nan. Sannan idan ba Mai Martaba Sarkin Waƙa ba, babu wanda kawai wayarsa zai ɗauki waƙa yana waya, ka yi masa bidiyo ka ɗora waƙarsa, wallahi wannan bidiyon sai ya tafi viral. Shi kuwa wannan a pejinsa yake ɗorawa. Dauda ya ɗora, ya yi talla, ya sa mutane su yi masa sound, ya sa mutane su yi masa reposting, ya sa mutane su yi masa meye, amma ba zai samu liking ɗin da Mai Martaba Sarkin Waƙa ya samu ba. Kuma shi ba shi ya ɗora ba, wani ne ya gan shi, kamar mutanen da muke tare da shi, idan yana waya ko yana wani abu sai a ɗauka a yi samu. Amma ku duba liking ɗin da yake samu. Kawai fa waya yake, wani lokacin kuma yana zaune haka ko kuma ya gaisa da wani, amma wannan bidiyon in ka ɗauke shi ka ɗora sai ka tafi viral. Gashi nan ina nuna muku yanzu. Wannan fa ba fa shi ya ɗora ba, wani ne daga cikin mutanensa. Kawai zaka gan shi, kawai ka ɗauki wani ɗan bidiyo kawai short ka ɗora, ka ga yadda aka tafi viral. Amma yanzu Dauda zai ɗauki waƙa da kansa ya ɗora a pejinsa, amma mutanen da suke kalla gaba ɗaya 'yan tsirari ne, wanda ko ni ne post ina samun sama da wa'annan viewers.
To fa, tirƙashi shahararrun mawaƙan siyasan nan Dauda Kahutu Rarara da kuma Tijjani Gandu sun saki zafafan waƙoƙi. Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙa mai taken "Za mu ci daɗi lafiya", shi kuma Tijjani Gandu ya saki waƙa mai taken "A ci daɗi lafiya". So jama'a, ina so dan Allah zan kunna muku kowace waƙa a cikinsu, ku saurara ku gani, sai ku yi mana alƙalanci. Yanzu dai bari in kunna muku ta Rarara ku ji.
Za mu ci daɗi lafiya kalau. Da Abba APC su kalau. Ku taho gyaran Kano walau. Abba ya shebo ayyuka tilau. Ku daina ciyamomin Kano kalau. Da kansiloli ba walau walau. Sai Abba Kano bayan siyau siyau. Mutane APC su kalau. Lamin dan Sani ya ce, gaya musu kar ka wuce, Abba Kabir su yadda ya ce, ya zama giwa a kar ya yi ci, da kuma haushi ya mace. Lamin na komanda ne, Murtala Sule Garo ne, to ashe duka layin ne, nasara daga Allah ne. Wai na Sunusi Baturen ne, ga tari fasa kauri ne, da Sunusi Bature da gwamna, sun yi kama da a auna, to don haka mun muku murna, duka APC muka zauna.
To, kun saurari ta Dauda Kahutu Rarara, to bari ku saurari ta Tijjani Gandu.
A ci daɗi lafiya.
Ku je ku ci daɗi lafiya mu gani. Ni na sani wahala dai ba ta karya wuya.
A ci daɗi lafiya.
Yau ga wasu sun wuce kwalkwali da kaya.
A ci daɗi lafiya.
Kuma sun haɗa koko guri guda da giya.
A ci daɗi lafiya.
Sun fitar da farashi mai saya ya taya.
A ci daɗi lafiya.
Shin ina Zakariya ɗan garin Lakwaya?
A ci daɗi lafiya.
Na ga kai ni kusa ne sai ka zo rakiya.
A ci daɗi lafiya.
Ina jama'a ta Kano, zance na zo na biya. Allah wadaranka ciki mai manta yau da jiya.
A ci daɗi lafiya.
Wasu sun hau hanyar nesa ba su faya.
A ci daɗi lafiya.
Har suna fati dan sun gano a biya.
A ci daɗi lafiya. A ci daɗi lafiya.
Magana zarar goro bara na tsaya.
A ci daɗi lafiya.
Na ga farar kura ta yo shigar akuya.
A ci daɗi lafiya.
Ga taron yuyuyu za su hau igiya.
A ci daɗi lafiya.
Mun ƙyale yan alakora su je su lasaniya.
A ci daɗi lafiya.
Kai ku gaya musu umma ta ƙara gaida iya. Masu amana mun ɗinke gida sakwaya.
A ci daɗi lafiya.
Kuna da gidanku na kanku, ku je ku kama haya.
A ci daɗi lafiya.
Za a yi sakina dafe cikin tafiya.
A ci daɗi lafiya.
Sun ɗauki buhu amma fa babu tiya.
To, jama'a, na kunna muku waƙoƙin shahararrun mawaƙan siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Tijjani Gandu. Kun saurara kun ji. Jama'a, please ai mana alƙalanci na gaskiya tsakanin waƙar Dauda Kahutu Rarara mai suna "Zamu ci daɗi lafiya" da kuma waƙar Tijjani Gandu mai sunan "A ci daɗi lafiya". Dan Allah, wacce ce tafi daɗi? Mu haɗe a comment section.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci.